Wannan wuri da ya ce maganan mahaifiyarsa ba yadda za a yi tsammanin cewa yana nufin wanda ta shayar da shi. Kun san kasan mata biyu sun shayar da koi Suwaiba, ko yangar Abu Lahab, sannan kuma akwai Halimatu Sadiya wanda ita ta shayar da shi shayarwa ta ƙarshe. Ba yadda za a yi duka a ce ɗaya ne daga cikin waɗannan, domin yana wuri ne wajen kabarin da kowa san nan ne aka binne gyatu masa, wani wuri da ake kiransa abin nan Abuwa.
To nace aka wannan hadisin ya tabbatar da cewa a nan wurin yake, haka hadisin ya faɗa ko a'a fahimtar malam ce haka?
Ka gani? Yake ne.
Yana afuwayi cewa yayi wani ya nemi ayi addu'ar, ya nemi cewa zai yi iyayensa addu'a, Allah ya hana shi.
Eh dama mana hadisi ya faɗi wannan, sa'an littafin sira duk sun faɗi wannan.
Nace hadisin ne haka ko malam ne ya tabbatar da haka? A hadisin aka faɗa? A hadisin haka ya tabbatar yana wurin?
Eh, hadisi ya zo da wannan, sa'an littafin sira ma sun zo da wannan.
To ko malam zai karanto mu inda wajen yake?
Kai ba haka ake muhawara ba.
Na?
Kai yanzu da ka na ce wannan mutu da kake akan wannan Halimatu Sadiya Halimatu Sadiya da ba, wannan ba ta tsora ba ce ta ɗalibi ilimi duka da su ba da kowane ne ko cewa wannan ana magana ne kan abin nan inda aka bindige kuma masa Abuwa, babu kilafi akan wannan, saboda kar ka bata lokacin da kan wannan.
Ba musu ba ne, ai ni ɗalibi ne kuma tambaya nake, abin da ya shige musu ai ya kamata in tambayi malam ya fahimta da ni. To shine nace haka hadisin ya faɗa ko fahimtar malam ce?
Na ce maka ba kilafi kan wannan.
Baka fahimce ni ba aka baka dawo.
Ina bari sai ta yi a zuciya ta wanda ba fahimta ba.
Abin da nace wannan abin da kace yana afuwayi ne. Fahimtar malam ce ko haka yake a cikin nassin hadisin?
Na'am. Na'am.
Fahimtar malam ce yana afuwayi abin ya faru ko fahimtar ko nassi ne ya zo da haka?
Ka me fahimtar ka kai?
A'a, ai ni tambaya nake, ai abin da kuka faɗa?
Kai fahimtar ka ba abuwa din ba ne, in ba abuwa ba ne ka ga mana ina ne faɗa.
A'a, ai ce ai abin da kuka faɗa.
A'a, kai na ga maka wannan da muka ijma'i ne, ka tsaya maka da lokaci akan mutane za su fara dariya.
Ya a'a akar maka Allah.
Amma kai yanzu in kana musun wannan a ina ne ya faɗa kai. Za ka yi wani wuri ne da cikin da abuwa.
A'a, to ai ni ban sani ba, shi da nake tambaya ai nace nassin ai rashin sani ne yasa da na sani abu zan tambaye ka ba.
A'a, kai ne kana jidali dai, jidali na rashin ilimi wannan shi ne mushkila.
A'a kan gaskiya ne ina jidalin girmama iyayen manzon Allah kan gaskiya ne wannan da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi ke ɗawainiya da ni kan.
Ba ai girmama wannan ba girmama iyayen ba, yadda za ka yi ka karyata manzo Allah ka ci kana girmama iyayen.
To yanzu aka kallawo kai ne kake girmama manzon Allah kana tura iyayensa wuta, iyayenka kuma suna arziki, kai yanzu ina iyayenka suke aka kallawo?
A addini kan A habba kai kam yanzu iya Annabi Ibrahim badadin Allah ne fa, Khalilullah ne.
Mhm mhm
Annabi Ibrahim Khalilullah ne?
mhm haka ne.
Annabi Ibrahim Khalilullah ne. Wa ya ga maka cewa shaɗin annabta da manzanta dole su iyayen mutum sun zamanto muminai?
Haka ne, ina jin ka. Kana so kai magana kan Azara ne, shi ma Azara akwai magana akan sa akar makallahu.
Wa ya ga maka wannan?
Wannan magana ba akan ta muke ba, muna magana kan shugaban annabawan ne.
Ba maganar hayaniya ba, maganar hayaniya, amma abin da ya zo cikin Alƙur'ani Annabi Ibrahim ya yana kira babana babana, haka Allah ba ya kira shi cewa abin nan ba kana sai ba Ibrahim ali abi.
Na'am? Shi ne nace shi kanshi Azaran da kake ta ƙoƙarin sai kai magana akan sa akar shi ma akwai maganganun malamai da yawa.
Saboda haka su idan an samu yan hayaniya idan an samu yan hayaniya suka ce azarar da Baba Ibrahim, wannan ba ya rage nasu ba.
Fahimtar ka.
Qur'anin ma wasu sun karya da Qur'anin ma sun ce ba gaskiya ba ne, wannan ya za a yi da ku? Amma iya abin da nake son gaya maka, abin da nake son gaya maka, ba sharadi ba inda ya zo cikin Alƙur'ani ko suna cewa sharadin manzo masharadin manzo Allah ko annabin Allah dole iyaye su zama mutum ne, babu wannan sharadi.
To akwai
Babu inda sharadi ya zo abin nan ƴaƴan manzon Allah dole su zama su ne, babu.
babu me to aka kala me yasa malam ya ce babu sharadin iyayen annabi su zama mu'mini?
Yanzu mun gani mun ga cikin ƴaƴan kan annabi Nuhu akwai Kan'an.
Mhm.
Mun ga matar annabi abin nan annabi Nuhu da cikin suratul Tahrim, ba mutum ya kirki ba ne.
A magana iyaye ake ai ba magana ƴaƴa ba aka rawa kuma lawo magana iyaye ake.
Mun ga matar annabi Nuhu, ba mutum ya kirki ba ne. Saboda haka kuma
Magana iyaye ake aka rawa kallah ba magana ƴaƴa ba, aje magana ƴaƴa ɗauko iyaye.
Qur'ani ya zo mana nasi kan cewa don kana da dangi, domin an ga suratul abin nan suratul Masad, wanda wannan tabbata da biyar ko riga babba ne ga annabi sallallahu Allah ya ce
To mu a tafiyan mu ma aka rawa kallahu tabbata da Abi Lahab da Abu Lahab manzon Allah ma yake nufi aka rawa kuma lawo.
saboda haka kasancewar iyayen annabi iyayen annabi mushrikai ne dan wuta baya rage wa annabi ko da kafirai ko da ɗan bidi'a.
Abu Lahab kenan aka rawa kallahu mu a fahimtar mu da fahimtar duk musulmin kirki to da Abu Lahabin ake nufi aka rawa kuma lawo. Amma sai da Amina da sai da Abdullahi.
Wannan ko ba rage naku ba, ya rage naku wannan. Na ga maka cewa cikin mulhidai ko kafirai akwai da suke Qur'ani ma duk ƙarya ce.
A to wannan wani abu ne kuma daban.
Annabi dan annabi ƙarya ne. Ku yanzu in kun zo ku yanzu in kun zo kuka ce hadisai da suka inganta bisa ka'idar ilimin hadisi ƙarya ce, Zagin annabi ba na rige na.
Amma mu yanzu muna magana akan iyayen manzon Allah ne aka rawa kuma lawo. Mu ba ma karanta hadisin manzon Allah sallallahu. Mu ba ma karanta hadisin manzon Allah.
Ai tabbatar da cewa annabi ne ya tabbatar da cewa mahaifinsa yana wuta.
Abu Abu Lahab ko?
Annabi ne ya tabbatar da cewa ya nemi
Aka maka lahu. Wai tambaye ka aka maka lahu. Me riba ka idan iyayen manzon Allah suna wuta?
Ba da wata riba ni ba da wata riba.
To tunda ba ka da riba, kai shudu bakin ka mana. Kuma ka girmama iyayen manzon Allah ko Abu Lahab din ma ya kamata in ka zo kan da tambayar da ma ka karanta da sauri sauri ka wuce.
Ni mai karantarwa ne ai. Wato duk yana daga cikin mushkilar ku. Ai kowane hadisi yanzu suratul Masad ɗin nan sai a ce kar mu karanta suratul Masad saboda suratul Masad na tabbatar da cewa Abu Lahab kafiri ne.
A'a, baka ji me nace ba?
Kuma Abu Lahab ɗin nan babba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
In ka zo akan Abu Lahabin wannan hadisin duk duniya duk musulmin kirki ya yadda wancan hadisin da ka kawo hadisi ne kan gaskiya, tabbas malamai sun tabbatar da hadisi ne, amma Abu Lahabin ake nufi.
Idan na
Manzo Allah yana nufin Abu Lahabin ba iya
Idan ka yadda hadisi ne, ka san cewa isar da kowane hadisi aikin lada ne?
To To in kana so kai fashin baki, to sai ka ce Abu Lahabin ake nufi don girmamawa ga manzon Allah, amma kar ka ce iya Sayyidina Abdullahi.
Ka san da wannan?
Ka duba fa ka duba ko da zamanin jahiliya, ko da zamanin jahiliya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi aka sa masa.
Ina ce maka mahaifin Annabi wannan ya rage naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake nufi, wannan ya rage naka. Na ce maka wasu Qur'ani ma gaba ɗaya sun karyata shi. Wannan kai kuma in ka karyata wannan, to kan masa tawilin ƙarya.
Ba magana karyatawa Bane ba.
Wannan ba ya rage naka.
Ina gaya maka fahimtar mutanen kirki, musulmi mutanen kirki. Mutanen kirki sun tafi akan Abu Lahabin ake nufi ba iyayen manzon Allah ba. Kuma dan Allah kai ma malam ka fahimta haka, dan Allah ka dawo ka gyara wannan mas'ala. Da Allah, da Allah malam, ina roƙonka. Ina roƙonka kai haka malam, in kai haka duniya za ta ji daɗi.
Ya zama to Hirar makwalla wannan maganganu naka.
Musulmi za su ji daɗi. Eh?
Wannan maganganu naka ya zama to wurin hira mai kama da hirar ɗan kansa, bai kamata ka riƙa yin wannan ba.
In kai haka A'a, idan kai haka ga Allah gafarta malam, duniyar musulunci za ta jinjina maka.
Ni kuma ya zan yi haka a matsayina na mai da'awa ina son Ni a matsayina na mai da'awa da nake son na samu lada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya isar da wani hadisi daga cikin hadisansa, to yana da wata ni'ima, yana da wani haske da shari'a za ta bashi.
Ka gano gaskiya, ka dawo kan gaskiya.
Haka annabi yake, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
Wallahi wallahi akraka lahu mun yi imani mun kuma yadda. Amma abin da nake cewa akraka lahu da mai kalan kwasa kalan kwasa kalan kwasa ka dawo da cewa iyayen mahai wanda suka haifi manzon Allah ake nufi.
A baka yadda ba wannan ina kuma ka yadda.
Tun daga Alkur'ani can ya ce Abu La tabbata da Abi Lahab wa tab, ya tabbatar da Abu Lahab yana wuta, kuma shi Abu Lahab ɗin nan duk duniya ta yi da babban manzon Allah ne. To in ka ce shine ne zai cuce ka? Tun da baka da wani dalili, wata hujja kwakwara da zaka tabbatar da cewa a'a Sayyidina Abdullahi ake nufi da Sayyida Amina, ba ka da wannan hujja.
Ai ai abin da ake kiransa Ina zuwa dan uwa.
Na'am.
Kai haƙuri ka saurare ni. Farko dai hadisin nan ka ɗauke shi a matsayin ana nufin Abu Lahab ake nufi ko Abu Talib ko ma wane ne, wannan ya rage naka. Amma ina tabbatar maka da cewa kowane hadisi in ya inganta, isar da shi ga wani ibada ce.
To shi Gaskiya.
Da nassin annabi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na Allahu mra'an sami'a hadisan minni fa addahu kama sami'ahu farubba muballighin aw amin farubba muballighin aw amin sami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya haskaka mutumin nan da ya ji wani hadisi nawa faballagahu ko fa addahu, ya kai shi gaba, ya yayata shi.
Ya isar da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya masa haske, saboda haka ibada ne.
To
Amma kai kuma ka dawo ka yadda ka ce yanzu da aka ce abi ɗin nan ana nufin Abu da wannan ya rige naka.
Ba fasa ne. To yanzu aka la ka yadda Abu Lahab babban annabi ne?
Na yadda babbansa ne, ba babansa ba ne kuma.
To aka kala akwai wata hujja da za ta iya ture cewa ba shi ba ake nufi ba, tunda wannan ga aya ƙarara ta tabbatar da shi. Dan Allah aka maka lau kai da wannan abin da nake faɗa maka, akala kai dogon tunani mana.
Na yadda da ƙarya.
Ba ƙarya ba ce aka maka lahu.
A cikin hadisin an yi nassin cewa Abu Lahab ake nufi.
To an yi nassin cewa sai dai Abdullahi ake nufi?
Abinda aka ce mahaifin annabi ya ce mahaifina. Mahaifina. Kowa ya san kuma Abu Lahab ba shine ya haifi annabi ba.
Aka maka lahu.
Abu da bari tambaye ka, Abu Lahab kam shi ya haifi annabi ne?
Ba shi ya haifi annabi sallallahu alaihi wasallam.
To shi kenan, to annabi yana cewa mahaifina, me yasa zaka baka cewa Abu Lahab?
A'a A'a, aka maka lahu, Abu ya ce.
Na?
Abu a hadisin da ka kawo sa kai ya ce da babana da babanka.
Haka ya kafa ko?
Shi ne ai Aka ce abi ai shine mahaifina kenan wanda ya haife ni.
To abi To mutum ba zai iya cewa kanin uba abi ba?
Za ka faɗa ta hanyar majazi.
To in aka dace shi kuma ta majazin ya faɗa fa.
Ka san ma'anar majazi? Da ka ta tukunna. Majazi kana iya kawo da shi ka ce ƙarya ne haka.
To shi ne
Domin akwai abin da ake kiransa. Dakata tukunna, dakata dan uwa. Kana iya kiran baffa a matsayin abu kam kira shi baffa, amma da abin da ake kira majazi ba hakika ba. Shi kuma a ka'idan hakika da majazi, hakika ba a kore shi. Majazi ana iya kore shi. Saboda haka majazi ba za ka rantsa a kansa ba. Domin wani abu ne da ake iya korewa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya ce abi, kuma mun ga yana daga cikin al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa da littafan sira, babu inda ya kira baffansa abi.
Malam zai
Idan zai kira baffaninsa yakan kira su da ammi.
Malam Jalo Jalingo zai iya kiyaye tarihin yaƙin Badar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so zai shiga Maka? Zai shiga a'a, ina kyautan sulhu Hudaybiya ne? Na manta dai hadisin yanda yake.
To, ka tabbatar da ka tabbatar kai yanzu kai kana online ne ba kana kace kana recording ba, sai ka tabbatar
A'a, tabbas na ga ma akan recording nake. Garanti. To amma dai almuhim dai aka maka Allahu. Annabi sallallahu alaihi ya gamu da wani mutum ya tambaye su cewa ina Qurayshawa. Sai yake tambaya mu su ku su wane ne?
Aiwa.
Sai yake tambaya ku su waye, sai ya ce mu in ka faɗa mana abinda muka tambaye ka zamu baka amsa. Sai ya ce tabbas an ce Qurayshawa sun fito, ya tabbas Badar ne. In ko ya tabbata to suna bayan duwatsun nan. Yanda labari to misali kawai sai juya tafi. Ka ce zaka sai mu ce Balaraban ƙauye ya tambaye cewa ka ce zaka gaya mini cewa kai waye, sai manzo Allah ya ce minal ma, mu daga ruwa muke. Wannan labarin haka ne ya inganta?
A wannan rage naka
A tambayar ka ne malam, ko ya gaskata wannan zancen nawa?
A'a, ni ba ruwa na ba, kai ka ɗauko kayan ka yanzu sai ka ga mutane ni ka bar ni ɗauko labari
Shi ne na tambayi malam wannan zancen an san da shi ko ba san da shi ba?
Kuma yanzu kai suka ga wa duniya ingantacce ne ko ba ingantacce ba, gana kuma sai ka faɗi.
Tambayan malam ne ai sa ne fa dukan ni maganganu na akan doron tambaya ne tsoron.
Abin da ni ba ruwa na da shi kace za ka tambaye ni. Ba da alaƙa da abin da suke magana.
Da abin da ya shafi manzon Allah ba ruwanka da shi? Da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwanka da shi?
A'a, haba.
Shi ne fa na kawo maka nace wannan abin da na faɗa maka ka yadda an yi ko baka yadda an yi ba, ko a'a malam bai zo wajen ba.
Kana duniya kai ba ka kawo ba, me kake son ka faɗa?
A tambaye ka ne ai. Sai ka ba amsa.
Da Annabi ya ce min alma'i, me ne ka faɗa?
Na'am.
Kana nufin Annabi ba gaskiya ya faɗa ba ne da yake ina
Tambaye ka a ya zan ce haka? Akan shi nake son malam sai ya ce mu daga ruwa muke, haka ne ko ba an yi haka ko ba yi ba?
Wannan ai kowanne ne daga ruwa yake, yana nufin daga maniyi. Wannan ko ba wani abu ne.
To shikenan.
A lokacin yaƙi.
Shikenan, kaga kenan akwai tambayar da za a yi wa mutum, amma akwai irin amsar da za a bashi.
Duba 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 duba. Annabi dama kan tauriya, yakan yi tauriya lokacin yaƙi.
To idan kuma aka dace wancan tambayar da wancan yayi ne shi ma cewa da babana da babanka suna wuta, idan aka dace tauriya kuma ya fa, akwai ta hujja da ta tabbatar da ba tauriya yayi ba?
To wannan kuma akwai abin da zai tabbatar da cewa tauriya ne, babu inda zai tabbatar.
Ban ji ba, ban ji ba malam.
Aka cewa duk lokacin da yake kiran yake ambaton babban sa, babbaninsa, to babban yake cewa. Duk magana da yake kan babban da Abu Talib tana cewa babba ya ammi ya amma haka yake faɗa. Kai ka ta ba wani hakika ba.
Allah gafarta malam, malamai fa aka rauka Allah, malamai fa za su ji ka. Don wannan zancen za mu sake shi a duniya ne, malamai fa za su ji ka aka rauka Allah, kar su ce malam ko malam ya koma
Duk masu hankali sun san ina tafiya a rabutiya. Shi yasa idan ma ka ga zaka yi rikodin, ana yadda maka haka kada ka yi rikodin. Saboda ka sake wannan duk duniya su ji.
To ni yanzu abin da nake so da
kai ma za ka kai shi kan gabar duniya duk kan take ba wata matsala.
A kan tabbas za a sa shi a duniya, duniya za ta ji wannan zantattukan.
Ba wani abu, ba wani abu.
Za ta ji zancen mu cewa malam ba shi da amsa.
Eh, babu wannan kuma ya rage abin da jan hayaniya za a faɗi wannan.
Ba ɗan hayaniya bane, masu ganin girman manzon Allah ne.
A to masu ganin girman manzon Allah da kada ta manzon Allah, Allah ya sauke irin wannan girman manzon Allah, ka ce manzon Allah ƙarya yake.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Yanzu kaga wannan shi kanshi wannan lafazin akai kallon munan ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A shaksiyar manzon Allah bai kamata a faɗa masa haka ba wannan kalmar da ka faɗa.
Ai Mutumin da zai
A matsayinka na malami mai da'awa wanda kake tara mutane a gaban
ƙarya yake yi, suka ce manzon Allah ya walakanta mahaifinsa don ya ba wa duniya labari da izinin Ubangiji cewa mahaifinsa na wuta. Kuma ma Allah ya hana shi ne ba ya tuma ka gafara ka ce wannan zagin iyayensa ne.
A'a.
Ba walakanta annabi.
A'a. To shi ne idan Abu Lahabin ake nufi ko har yanzu malam ya kasa kare kanshi. Har yanzu malam ya kasa kare kanshi, Abu Lahabin ake nufi ko ba Abu Lahabin ake nufi ba, har yanzu malam ya kasa kare kanshi.
Ya zai ce Abu Lahab, ina suna Abu Lahab anan?
A to ina sunan Abdullahi yake a hadisin da ka faɗa?
Ya ce abi mahaifi.
Ina sunan Sayyidina Abdullahi yake? Babu aka rauka lawo. Yanzu ka sa abin da nake so da kai aka lawo magana ta ta ƙarshe da kai?
Na'am.
Abin da nake so da kai aka rauka lawo magana ta ta ƙarshe.
Me maganar ƙarshe?
Da Allah da Annabi a gaya wa mabiya gaskiya, a girmama manzon Allah.
Ai mu muna girmama, mu muke girmama manzon Allah, amma yan biɗa irin ku su suke zagin Allah.
Ni ba dan shi'a bane aka rauka lawo, wanda alaka da shi'a ta kusa ko ta nesa, ni sufi ne.
Su suke cewa da lisanin halin annabi ya zagi jatu Makka.
Shi ne na gaya maka ni sufi ne, ni ba dan shi'a bane. Ni sufi ne. Daga jin sunan Hafiz Aliyu ɗaya yayi kama da ɗan shi'a. Ni sufi ne, ni sufi ne.
Mu ahlus sunna muna bin alqur'ani da hadisi.
A yan izala da aka rawa kallahu, yan izala da aka rawa kallahu, yan izala da aka rawa kallahu.
Hadisi
Ai duk musulmi aka rawa kallahu, ai ahlus sunna ne aka rawa kallahu.
Saboda ko yan bidiya ko ke tafiya kan wahabi.
A'a, ai duk musulmi aka rawa kallahu, ai ahlus sunna ne aka rawa kallahu.
Ina kuka ga sunna? Kai yanzu kuna karanta wannan hadisi, ka karanta hadisin da su Muslim Abu Dawud suka zo saboda wahabi kuna
To kai yanzu aka rawa kallahu kana kan sunna. Akwai sunnar da za ta tabbatar da cewa Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina suna wuta, wannan anya sunna ba a ƙara kallon ta ba kuwa?
Ai ko da ku ba ku da ku san bidiya, domin addinin musulunci ba ta ku ga ku da bidiya, addini ne da ake
A aka kallahu, a aka kallahu biɗa aka kallahu kake ya kake ga mu ya kake ga mu ina girmama kana cewa dan biɗa aka kallahu bai kamata ba.
Mahaifinsa na wuta, sannan kuma ya nemi
To zan tambaye ka, yanzu in tambaye ka, Malam Jalo Jalingo ina iyayensa suke? Na tabbatar da dai akwai wanda sun koma ga rahama.
Shine musulunci, tsakanin wannan ana kiransa
To shi dan ce shi Malam Jalo Jalingo yanzu ina iyayensa suke? Ina jinka, ina iyayen Malam Jalo Jalingo, Malam Ibrahim Jalo Jalingo suke, suna ina yanzu su?
Sai ka faɗi inda suke, ya rage naka.
Ai tambaya ka ne.
Ba
Tambaya ka ne.
Shi ake masa wahayi.
Shi ne ce yanzu ina iyayen Malam Ibrahim Jalo Jalingo suke, suna ina yanzu?
Ina wahayi aka masa, ni kuma wahayi min wahayi.
To kai yanzu ka kasa faɗin makomar iyayenka don ba ka ce suna wuta ba. Shi ne nace kai yanzu ka kasa faɗin makomar iyayenka domin ba ka ce suna wuta ba, sai iyayenka ya zama Rasulullahi wanda aka yi duniya da lahira gobe sa, wanda babu kamar sa, dukkan annabawan Allah gabaki ɗaya shine shugaban su. Amma kai da iyayenka suna wuta, amma kai ba za ka iya faɗin makomar iyayenka ba.
Wa ya gaya maka sharaɗin annabta da manzanci sai iyayen annabi ko iyayen shi manzon?
To ga yamun wanda iyayensa mushrikai ne. Ai duk gaba ɗaya annabawa iyayensa tsarkakakku mutane ba mushrikai. Mutanen da ba a turo musu annabi ba ma, ta yaya za a ce mushrikai ne?
Wa ya gaya maka haka? Wa ya faɗa maka haka?
Wa aka turo musu?
Su wanne ne?
Iyayen manzon Allah wa aka turo musu?
Na ce maka mutane maka kamar da maluma suka ce. Na yanzu ba na ga maka maganan Imam Nawawi ba. Imam Nawawi ya ce su waɗannan da'awar Annabi Ibrahim ta riske su.
To duka ba su imani da sauran annabawan da aka turo ba bayan Annabi Ibrahim, duka suka tsallake suka tafi wajen Annabi Ibrahim?
Menene?
Mutanen Makka na ce ai ka san kamar yadda muka magana kai ɗazu.
Abin da maluma suka ce kenan.
Shi ne kuma tambaye ka. To shi ne tambaye ka tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi nawa akai?
Hadisai da dama sun inganta akan cewa har lokacin da aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tarar da wasu da ake kira hunafa, wanda su ba sa bautan gumaka a nan Makka, suna nan kan asalin addinin Annabi Ibrahim. Wannan kuma aljanna.
To shi ne tambaye ka tsakanin
wanda kuma suka koma suna bautan gumaka, su ne su ne yake kira.
Shi ne tambaye ka tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi nawa aka turo?
Annabawan suna da yawa, muna magana kan
Suna da yawa, amma duk ba su imani da sauran ba ga Annabi Isa shine ma tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce shekara 500 ne ko? Haka aka ce ko aka maka haka ne?
Sai an faɗi haka.
To yanzu su ba su ba a ce ma ba su imani da Annabi Isa ba, shine ma za a ce ai sun fi kusa.
Har sai ka tsallaka ka tafi shekaru aru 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 saboda dai son cewa sai ka musguna mana mu masoya manzon Allah.
A'a, ku dai ɗan ruɗu dai maƙiya manzon Allah.
Ya aka maka zama maƙiya annabi? Mu da muke maulidi, muke girmama annabi, muke kashe dukiyarmu saboda manzon Allah, muke zuwa mu je mu ziyarci manzon Allah har muka.
Ku ɗan bidi'a babu ku ba girmama annabi, babu ku ba soyayya ga annabi, domin ba kuna kafircewa sunna.
Da Allah ku tambaye ka, wani abu kuke yi ku wahabiya wani girmama manzon Allah? Gaya mun ɗaya. Gaya mun abu ɗaya wanda kuke yi na girmama manzon Allah, gaya mun shi guda ɗaya kawai.
Muna bin sunnarsa. Misali yanzu ni na imani da hadisan da suka inganta, kai kuma ka karya.
Da Allah kana bin sunnar manzon Allah. Jakinka nawa?
Na'am.
Jakinka nawa?
Menene?
Jakin hawa nawa gare ka?
A'a. To ai
Ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mayafi yake sawa, ka taba sa mayafi ka fito mun taba ganin ka da shi in ba aikin haji ba? Ba shi ne sunnar manzon Allah ba? Kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala ita ce sunnar manzon Allah da ya kamata a ga mutum a kanta. Amma akramakallahu kun ɗauko abubuwa da yawa kuna kafarta mutane, kuna zagin mutane, kuna aibata mutane. Wannan bai kamata ba, akramakumullahu.
Ai ku ya ku duba wannan comment da kuke yi. Comment ne fa a shari haka kuke turo junan ku kuke ta a shari'a da sauransu.
A ina?
Masu bidiya.
A ina muke turo mutane suna zagi?
Kuke tura mini a shari'a cikin comment ɗin ku. Kada ka duba karanta.
To duk wanda ya muzanta iyayen manzon, ai shi manzon Allah dan gata ne, kare annabi ake yi.
Ku ne.
Kuma shi kare manzon Allah, ko da mutum in dai ya amsa sunansa musulmi yana da sigar da zai kare manzon Allah ta yadda iya. Sai ka samu mai hankali, sai ka samu mara hankali a cikin mutane masu kare manzon Allah. Kowa zai iya kare manzon Allah ta hanyar da yake ganin zai iya.
Manzon Allah da iyayensa wanne ne ya fi wani daraja? Tsakanin manzon Allah da iyayensa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa daraja, kuma iyayensa.
To ku yanzu fa, ku yanzu kuna ce kuna annabi sharri ne, kuna cewa ya walakanta babansa.
Ya ne?
Ya walakanta mahaifiyarsa, ya zagi mahaifiyarsa.
Kai ne dai yanzu kake faɗin yau akwai wulakancin da kai mutum ya ce iyayen manzon Allah suna wuta? Yanzu da zan zo in ce iyayenka suna wuta, na tabbatar da sai ka ji wani baki a zuciyarka.
Saboda ya isar da hadisi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi
Shine na gaya maka, da zan zo in gaya maka iyayenka suna wuta, wallahi tallahi sai ka ji ba daɗi a ranka.
In kana da hujja, in kana da hujja don me zan ji zafi?
To da Allah to iyayenka ahlus sunna ne?
Idan kana da hujjan fa
Iyayenka ahlus sunna ne? Eh, izala ne? Sun yi wata ƙungiya izala?
Dama wa ya ce maka sai
Tambaya ka ne, za ka idan ina da wani ce iyayenka, kai a yanzu ka fi iyayenka hankali, ka fi iyayenka wayo.
Wane ne ya ga maka
Ka gano cewa iyayenka cewa akan abin da suka rayu akan sa?
A'a, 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 dakata dan uwa. Wane ne ka je ce maka sharaɗin zama ɗan aljanna sai wanda ya zama ba gun izala?
A to yanzu gashi dan biɗa me matsayinsa?
Na?
Dan biɗa me matsayinsa?
Bidiya yana nan musulmi dan bidiya mai saba wa Allah. In Allah ga dama ya sashi a
Iyayenka ƴan ahlus sunna ne?
Na?
Iyayenka ƴan ahlus sunna ne?
Shi mai bidiya?
Tambaya ka ne, ba sa kai duk wanda ba ahlus sunna ba, iyayenka ahlus sunna ne su? Sun yi ƙungiyar izala?
Iyayena na ce maka wane ne ya ga maka cewa
Tambaya ka ne, iyayenka, iyayen da suka haife ka ƴan izala ne?
Ko su zamanto ɗan izala ko su zamanto ɗan izala, wannan ba da muhimmanci.
Baka ba da amsa ba, me makoma iyayenka ne, suna ina iyayenka, suna wuta ko suna aljanna iyayenka?
Kwanan da aka kafa ta. Ni ba wanda
To sai abin da aka kafa kwanan nan kuce duk wanda bai shige ta ba kawai dan biɗa ne, duk wanda bai shige ta ba ba za ba kuma kallon musulmi, duk wanda bai shige ta ba kuna mai kallon dan wuta ne shi.
Ba wanda ya ga maka, ka dubi constitution na ƙungiyar izala, za ga cewa saɓanin abin da yake faɗa. Kusan mushkilar ku ɗan bidiya tafiya akan wahami da shirme. Ba ku tsayawa ku yi karatu sai ku zo ku yi ta wahami. Ka je ka dubi constitution izala, za ga abin da ka
Ba masu wa'azi tun wa'azin farko dama yan izala su suke wa'azi dama tun da kafa duniya su suke ta wa'azi ko?
Ba ƙungiyar izala shi aka kafa ta, an kafa ta ne na.
To yanzu gashi nan kana faɗin mu yan biɗa, gashi nan kana faɗin cewa mu yan biɗa ba mu da aiki sai kaza sai kaza, shi ce ba a san addini ba sai izala ta zo ke.
Ai da nace maka dan bidiya ba don ka saba wa ƙungiyar izala ba ne.
Da Allah aka maka lawo. Ni kaga ba ina ma addu'a ma aka mukum Allah kana
Mizanin musulunci ba zaman cewa memba ƙungiyar izala ba. Mizanin musulunci da mizanin kirki shi ne sunnar manzo
sallallahu alaihi wasallam.
Idan na fahimta.
Don ka yi kirari ko ka don ka yi kirari don ana ganin ka cikin yan izala ko kana cewa kan ban izala ne, in ba ka bin sunnar manzo Allah kai ma dan bidiyan ne.
To yanzu malam To yanzu in tambayi malam.
Ba wani wanda yake ba wani wanda yake izala shine shine kasancewa ahli
In tambayi malam. In tambayi malam. Yanzu malam dan ahlus sunna ne shi?
Shi wani?
Malam Jalo Jalingo.
Ni ina ƙoƙarin bin sunna, ga shi ma shaida a wurin ta yanzu ni ina kan sunna, kai kuma kana so kana cewa sunna kafirci ne. Yanzu ka ga maka cewa na yi imani da faɗar da manzon Allah ya cewa sun na wuta.
A'a, mahaifinsa Abu Lahab ake nufi, mu shine fahimtar mu.
Kuma yanzu kana karyatawa.
A'a, mahaifinsa Abu Lahab ake nufi, domin baka da wata hujja da aka ce Abdullahi, sayyidina Abdullahi, baka da ita. Amma kai saboda biɗa aka rabu kuma ai ku ya kamata ma a kira yan biɗa aka rabu kuma Allah. Wallahi ku ya kamata a kira yan biɗa aka rabu kallahu.
To na gode, na gode, na gode, sai an jima, na gode.
To aka rabu kallahu, kana ji na yanzu?
Na ce na gode, sai an jima.
To da Allah aka rabu kallahu, da Allah a gaya mabiya gaskiya, da Allah da Annabi aka rabu kallahu, kuma na gode damar da aka bani, Allah ya saka alheri.
Ku ya kamata ku je ku samu shegunan ku da suke ɗora ku kan wa'azi.
A shehunan mu mutanen kirki ne, duk wanda ya sauka da kan layi ba mu tare da shi. Wannan shine koyarwar Shehu Tijjani, shine koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Aka rabu kallahu. Da Allah a gaya mabiya gaskiya aka rabu kallahu, da Allah ya abin da ya kamata, kuma na gode damar da aka bani, na fa gode.
Ai muna nan muna ta yaɗa sunna.
A
Muna kuma neman lada, ko kuma kuna karyatawa kuna
Aka rabu kallahu, a aka rabu kallahu, ba sunna kuke yada ba, kuna dai ku aibata iyayen manzon Allah don ku munana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu masoyansa.
To sannu ka
Amma duk sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ku ɗauko su kun yaɗa su ba. Sai muna na zagi iyayen yo ai kadara ma aka rabu kallahu in dai da ganin girman manzon Allah. Kamar yadda na faɗa wannan hadisin, wallahi kamata ya aka rabu kallahu in kun zo kan tashi ko kan tashi da sauri sauri.
Aboki na ka gaida abokai na bai ba nace.
Na'am.
Nace aboki na ka gaida abokai na dai ba na dai ba.
Na ɗai ba, ɗai ba take ba dai ba ba aka rabu kallahu, ɗai ba sai ka ce ba Bahaushe ba.